Al'ummomin garuruwan yammacin Zariyan dai sun ce yanzu rayukan mutanensu bai zama bakin komai ba a wurin 'yan bindigan da ke yawan kai musu hare-hare, saboda a kullum kwanan duniya sai an kai harin hallaka mutane da dama sannan a sace wasu. Alhaji Ɗaya Bukerawa shi ya magana da yawun al'ummomin yankin, kuma ya ce a gaskiya fatura ta kai bango.
Yammacin Zariya gaba ɗaya ta dunkula ta shiga cikin masifa, addu'an duniya take nema. An taɓa kashe mana mutum 55 rana ɗaya. Yanzu a yau mun wuce sati 2, kullum sai mun zana idan mutum huɗu, mutum biyar. Jiya tun ƙarfe 9 dare suka shiga garin Gwada, ba su fita ba har ƙarfe 3 na asuba, sun kashe mana mutum. An kona dukiyar mutane ana kallo, a mota kasuwa ta je a garin an ije ta kafin gari ya waye, an kona motoci guda uku. Gidajen da suka kona a garin bai da adadi. Sun kwashi mutum 45, banda wannan ɓannan suka mana dabbobi da awaki su kwasa. Sun shiga garin Bina sun tafi da mutum 30. Sun shiga garin Ɗinki sun tafi da mutum 40. Sun kashe mutum biyu a garin. Tudun Amada sun kashe mutum biyu. Sabon Gidan Ganye sun kashe ango da amarya, an zo shigan ɗaki.
Ina tsarin da kuke da na kare kai da kai da?
Alhaji, mutanen nan sun fi ƙarfin mu. Barayin nan da suka shigo Gwadan, mutanen bandit sun kai mutum 200. Sun kawo wasu ne fa an kai musu miliyan 9. Suna dawowa kuma suka ɗauki mutum 38. Jiya Lahadi an wako mumuwa an zo za a tare express. Mun kai mu 20, da kyar muka iya control ɗin mutane.
Ku yanzu me kuke so gwamnati ta muku?
Abinda gwamnati muke so ta mana, ta zo ta eje mana soja a Ɗinki, ta eje mana soja a Gwada, ta eje mana soja a Bina, ta eje mana soja a Tudun Amada, ta eje mana soja a Wuzata. Daga nan an tara gabashin Zari kenan.
Ai ba isassun sojojin da za a aje.
Malam, jaji in aka ɗiba kwata a jaji sun yi wannan abin wallahi. Saboda mutanen su ma ba su mutuwa.
Kafin yanzu dai an samu sauƙin har-haren 'yan bindiga a wasu yankunan jihar Kaduna. Sai dai kuma ganin dawowar har-haren ta sa masana harkokin tsaro irin su Manjo Hayashin Kwamitaya cewa a gaskiya akwai abubuwan lura.
Ba lallai ba ne ya zama kuskure in ma mutum ya ce sakamakon irin matakin da gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka da jihar Katsina misali, da wannan ya sa su 'yan bindigan nan sun takura a wancan yankin, sa iya yin hijira su yanko nan su zo domin ci gaba da yin abin da suka ga dama. Wannan shi yake nuna cewa to lallai ya kamata in za a irin wannan abin a riƙa yin shi bai ɗaya, domin bai yiwuwa wannan ya ɗau mataki ya rufe ƙofar gidansa, wancan kuma ya bar nashi ƙofar gidan a buɗe. Saboda haka lallai wayannan gwamnoni gaba ɗayan su na arewa ya kamata ne su haɗa kai su ɗau wannan mataki, kuma su kira gwamnatin tarayya ta shigo ciki, ya zama to suna yin shi na bai ɗaya. To wannan lallai zai karya lagon su, sannan ya kasance sojojinmu suna bi su ma suna ƙara karya lagon wayannan mutane.
Ƙoƙarin jin ta bakin jami'an tsaro game da hauhawar har-haren dai ya ci tura, saboda saƙon da na tura ban samu amsa ba har zuwa lokacin da wannan rahoto ke haɗuwa. Sai dai kuma gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna ya taɓa shaidawa manema labaru matakan da gwamnati ke ɗauka game da wannan matsala ta tsaro a jihar Kaduna.
Mun fito da tsare-tsare domin ganin an yi maganin wannan fitina na rashin tsaro, saboda a haɗa kai da shugaban al'umma, wato sarakuna da katai, domin a rinka samun labarai wanda ya shafi mutane mayagu masu zuwa mana ƙauyuka domin su sace mana al'umma ko kuma su kashe mana mutanenmu. Na kuma ga shi shugaban sojoji na sama, kuma wannan zaman da muka da shi suka yarda cewa a kurare guda biyu a jihar Kaduna da za a aiko da rundunar sojoji kuma a buɗe babban wuri na sojoji a jihar Kaduna.
Hare-haren 'yan bindigan a waɗannan yankuna dai sun zo daidai lokacin da ake fama da tsadar rayuwa, saboda da dama al'ummomin waɗannan yankuna ba samu sun yi noma ba saboda matsalar tsaro. Sannan yanzu gashi sayan abincin ya gagara saboda tsabar tsada.